Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Mai unguwar yankin Jakada da ke ƙaramar hukumar Gwale a birnin Kano, Malam Sani Sa'idu, ya buƙaci al'umma da su rinka sanya idanu a yankunansu domin gudun shigowar ɓata gari. Sani Sa'idu ya bayyana hakan ne yayin da al'ummar yankin unguwar Jakada suka samu nasarar kama wasu matasa biyu ɗauke da bindiga samfurin pistol bayan da suka biyo wani mutum a motarsa. Ya ce lokacin da abin da ya faru baya gida, daga bisani kuma aka sanar da shi, inda kuma a nan take ya sanar da hukumar 'yan sanda abin da ke faruwa.
Dan fashi ne. Dalili shine an kama shi da bindiga, kuma bindiga in ka riƙe ta ma ta aka ajiye ta da ƙasa za ka san cewa ba ta roba bace. Saboda muna tsaye da aka ajiye za a ɗauki hotonta yacce ta yi ɗan sauka a ƙasan nan, za ka san cewa ba ta wasa bace ba. Wannan jini na duka ne, ni wallahi bai ma da ko a.
Abin da ya faru, ni na dawo sai na zo na tarar da mutane an yi cako-cako, sai nake tambayan me ya faru, sai aka ce ka fito ka gani. Sai ga wanda suka je gidansa, yana zuwa sai ya ce yauwa shi ne, ya ce su suka nuna mun bindiga, sai ya dinga ba shi ba ne, ya ce wallahi shi ne ya nuna mai bindiga.
Ya kuma ce rundunar 'yan sanda ta yaba wa al'ummar yankin bisa namijin ƙoƙarin da suka yi wajen kama waɗanda ake zargi.
Kuma na gaya mai girma dagaci ya sanar da mai girma hakimi, saboda haka an gaya wakilin hakimi, wakilin hakimi dagaci ya kira DPO, DPO ya ce jama'a gari sun yi ƙoƙari kuma haka ake so.
Su ma waɗanda suka yi nasarar kama waɗanda ake zargin sun bayyana yadda al'amarin ya faru.
Aka kira ni aka ce ga wasu sun biyo wani makocinmu a mota a daidai sahun za su ƙwace masa mota, daga ƙarshe ma har da bindiga a wajen su, amma jama'a an yi kururuwa an kama su, an kira DPO nan Ɗorayi ya zo ya tafi da shi da jama'a sun tafi da su su biyu.
A yanzu haka dai waɗanda ake zargi da yunƙurin aikata fashin suna hannun rundunar 'yan sanda, yayin da guda daga cikinsu ya cika wandonsa da iska. A hannu guda kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama wata babbar mota makare da miyagun ƙwayoyi sama da kala 10 da kuma duro 12 na madarar sukudayin. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Wakili shine ya bayyana hakan yayin holin matasan da kayayyakin miyagun ƙwayoyi. CP Wakili ya kuma ce rundunar ta kama wani mutum da wuƙaƙe buhu 5, sai kuma wasu matasa uku da aka kama da bindiga. Ya ƙara da cewa rundunar ta kuma saka ɗambar yaƙi da dilolin miyagun ƙwayoyi da masu sha da kuma 'yan daba a faɗin jihar Kano. Ku ci gaba da kasancewa da tashar White Blood Multimedia domin kawo muku daɗaɗɗen labarai.